Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar ilmantarwa, nishaɗantarwa, shiri ne da ke faɗakarwa, shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan al'amuran da ya shafi zamantakewa da ma sauransu. Kamar kullum, ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin. A yayin da yau a shirin namu, a fagen mu shirin namu ya gayyato wata celebrity. Ni ina son ku ganta, kun san ilimi da kyau da baiwa, Allah ya gama yi mata wannan baiwar Allah. Amma kafin nan, maudu'in shirin namu na yau shine hanyoyin da ya kamata matasa su bi don lura da lafiyan ƙwaƙwalwansu. Idan ba aka ce lafiyan ƙwaƙwalwa, ba ana nufin mutum ba shi da hankali ba ne, amma za ku ji daga bakinta. Baƙuwar mu dai ba wata bace illa Malama Zainab Safiyan Abdullahi, wanda masaniya ce akan al'amuran ɗan adam kuma mai zane ce. Kuma dai bara dai ku ji daga bakinta, kun san an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Malama Zainab Di Amira. Kun san kuna Instagram, masu Instagram kun san Di Amira, to ga Di Amira yau mun kawo muku ita. Barkanki da zuwa.
Barka, na gode.
Mun ji daɗi. Ni ma masu kallon mu na san su ma sun ji daɗin ganin ki.
Ni ma na ji daɗin da nake kasance a nan.
To, kin ji maudu'in namu, hanyoyin da ya kamata matasa su lura da lafiyan ƙwaƙwalwansu. Yanzu na idan matashi ko kuma wani iyayenmu da suke kallon mu ko masu kallon mu yanzu aka ce lafiyan ƙwaƙwalwa, za su yi tunanin abin da zai fara zuwa wani shine mahaukata, ni da hankali na, amma ba za a san menene wannan ba, kuma ba a san illan da yake ciki ba. Amma za mu so ki gaya masu kallon ki ɗan yi musu bayani.
To, shi dai daga farko ni na fi son a kira abin lafiyar yanayi, ba lafiyar ƙwaƙwalwa ba. Saboda in dai Bahaushe ya ji an ce ƙwaƙwalwa, hauka yake zuwa In an ce ba lafiya ƙwaƙwalwa, to aikin ga ba hankali kenan, hauka.
Hauka yake Babu hankali.
So amma da Turanci ana kiran shi mental health. To da Hausa kuma na fi son a ce lafiyar yanayi, saboda duk abin da ya canza daga yanayinka, a abin da ka san cewa ba normal yadda kake bane, wannan shine yake nuna yanayinka ba daɗi, kuma wannan shine a Turanci yake affecting mental health ɗinka. To da Hausa kuma in aka ce lafiyar ƙwaƙwalwa, ba komai bane ƙwaƙwalwa, kwakwalwan yanayinka ne zai canza har ka gane cewa kana da matsala a tattare da kai.
Tunda ƙwaƙwalwa ita ce kamar uwar jikin.
Ita ce gangar Yawwa, ita ce uwar jikin. To amma ina jin shi yasa Hausawa suke kiran shi rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, saboda idan kwakwalwanka ba lafiya, dole yanayinka ya canza.
Sosai.
Amma saboda tsegumin da mutane suke sa akan rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, shi yasa nake tunanin a sassauta lafazin da ake kiran shi da shi na lafiyar ƙwaƙwalwa, a bashi a lafiyar yanayi. Domin idan aka ce lafiyar yanayi, shi ne mutane za su ji abin kusa da su. Yanayi na yau ba kyau, gobe ba daɗi, sai su ji a'a, wannan abin da yake faruwa ko da yaushe ne. Amma aka ce lafiyar ƙwaƙwalwa, mutum yana so ya gudu daga wannan, baya son a haɗa shi da wannan.
Gaskiya.
Wannan.
Kuma kin san idan aka faɗi wannan abin, kawai mutum zai ga ai babban abu ne yake jawo shi. Ba a tunani daga ƙananan abubuwa ne, kuma daga ƙaramin abu ne. To za mu so ki ɗan faɗaɗa mana bayani.
To, shi dai yanayin rashin lafiyar yanayi ko kuma rashin lafiyar ƙwaƙwalwa abu ne wanda yake samun mutum, komai ma yana iya jawo irin wani abu. Saboda al'amuran yau da kullum abu ne na wanda yau gobe ranka zai ɓaci, jibi lafiya, gobe ba lafiya, wani lokaci garin, wani lokaci jikin, wani lokaci komai zai iya jan yanayin mutum ya canza. Kuma dole idan yanayin ka ya canza, ya shafi lafiyar kwakwalwarka.
Sosai.
So ba abu ba ne wai tashin hankali ko hauka tuburan ko kuma abin da ya kamata mutum a je a kai shi asibitin mahaukata ko wani abu. Abu ne wanda yau da kullum al'amuran rayuwa yakan janyo ka samu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ko kuma rashin lafiyar yanayi. Saboda haka mutane da yawa Rashin ilmantarwa akan abin shi yasa suke tunanin wani abu tashin hankali ne. Da kuma mu 'yan arewa muna son alakanta irin wannan abin da maybe wani lokaci aljanu ne ko wani lokaci mutum ba shi da tawakkali, ba imani, suna ganin kaman irin haka ne, alhalin wannan abu ne wanda kowa zai iya faruwa da shi.
Ba a san
Wani ma abin da yake faruwa da shi tsawon lokaci da yawa, tsawon lokaci da dama, wani shekara 10 yana da wannan matsala, amma yana ganin kaman kawai haka nake.
Bai ma sani ba.
Wani yana da matsalan fushi, fushin shi yana tsananta. In yi fushi zaka ga ya je yayi wani abin da hankali ma ba zai wannan ba. So shi ma wannan rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ne. Wani rashin lafiyar kunci da bakin ciki ne yake damun shi, wani rashin lafiyar tsoro. Duk wa'innan abubuwan da abubuwa ne wanda yake faruwa a yau da kullum, amma mutane sai su ganin kamar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa tashin hankali ne. Ba, abubuwa ne wanda ko da yaushe yana tare da mu. Yadda za mu gane hakan shine, idan yau na tashi bana jin daɗi, na ga cewa na fita bana jin daɗin komai da na saba jin daɗin shi, in je aiki ba daɗi, gida ba daɗi, miji maybe kawai komai, yara, yanayin ka dai ba daɗi. To kuma wani lokaci in wani abu ya faru domin ya hasala cewa hakan ya faru, kamar yanzu an ɓata miki rai, dole yanayin ki zai canza.
Sosai, dole.
To in hakan ya faru, abu ne wanda ba wai matsala ba ne don ranki ya ɓaci, amma yanayin duration ko kuma in ce yanayin lokacin da zai ɗauka wannan ranki ya ɓacin, shi ma zai nuna miki cewa to wannan anya normal
Abu ne.
Rashin normal wannan fushi ne ko kuma fushin da ya kamata a ce a duba ne.
A duba.
Duk abin da ya wuce kwana ɗaya, kwana 2, abin da ya kamata a duba shi ne. Haka yadda za ka je asibiti a duba ka idan ka ji jikinka ba lafiya, idan ka ji yanayinka ba daɗi, saboda ba kai ne zaka ce ma likita cewa na san me ke damuna ba. Haka ba za ka gane cewa ba za ka san asalin me ke damunka ba a rashin lafiyar yanayinka. So idan ka ga abu ya wuce kwana ɗaya, kwana 2, kunci, bakin ciki, fushi, abubuwan nan wanda ba daɗi, yanayinka ba ka jin daɗi ya wuce kwana ɗaya, kwana 2, to ya tashi daga abin da aka saba da shi ya koma rashin lafiyar yanayi da rashin lafiyar
Kin san Di Amira, yanda na ma fi son in ringa kiran. Kin san wani abu shine mutanen mu ma ba su san cewa abin na damun su ba, ba su san hanyar da su bi ba. Amma kafin nan dai za mu so mu ji me yasa Di Amira ta ɗauki wannan gefen a rayuwanta.
To, ni dai tun ina karama zan ce, ko kuma a matashiyata, ni mutum ce wadda mutane suke yawan yi min magana akan matsalolinsu. Kin san akwai mutanen da kawai zaka ga ka aminta da su, zaka iya gaya musu, ko a cikin ƙawaye zaka iya gaya musu abubuwanka, saboda wasu wani lokaci zaka ba su shawara wacce za ta musu amfani, wani lokaci kuma kawai ka gane yanayin halayyar ɗan adam, saboda wani lokaci kana da lura, kana da nazari akan abubuwan da watakila waɗanda suke tare da kai.
Ko a cikin ƙawaye. tare da kai ba su fahimta ba.
So tun da na tashi ina da wannan yanayin a tare da ni na mutane suna yawan zuwa gurina domin neman shawara, domin tattauna matsalolinsu na rayuwa. Ni kuma a lokacin zan ba su iya shawarar da zan iya ba su a iya wannan ɗina. To da na ga haka sai na ga cewa to tun da na san yanayin mutane, why not in me zai hana in je in karanci abin da yake ya shafi ɓangaren sanin yanayin halayyar dan adam, domin in taimaka ma mutanen da suke kusa da ni da kaina akan yadda zan gane rayuwa da yadda zan tafiyar da rayuwa.
ya shafi wannan. Adam.
Wannan shine yasa na ji ina sha'awar in karanci yanayin dan adam, wato psychology kenan.
Sosai.
To.
To mun yi magana akan cewa mutum bai ma san abin na damun shi ba. Kin san zaki ga a da yawa yanzu nan wa'yan suna da ƙaramin shekaru zaki same suna da hawan jini. Kuma ba su taɓa tunanin abin da yake damun su bane. A duba kamar a bada misali kamar zuwa makaranta. Yaro na son ya koyi abu a makaranta ko kuma yana son ya karanci abu a makaranta, iyayen shi kuma suna son wannan abun, to sai abin ya fara damun shi a zuciya har ya haifar mai da matsala wanda shi bai ma san abun ba kenan yana damun shi. Shin ya kike ganin matashi ko matashiya ya kamata ta karanci rayuwan kanta a matsayinta na ɗan adam, ko kuma a matsayin shi na dukan mu, a matsayin mu na yan adam, yanda ya kamata mu fuskanta a in abu na damuna, wannan abu na damuna ya kike gani?
To, Ai ina tunanin kowa ya san kanshi fiye da kowa.
Kowa, tabbas.
Saboda haka idan wani abu yana damun ki, ke kanki jikinki zai faɗa miki cewa gari ba daɗi.
Gari ba.
Zai iya yiwuwa makaranta ne, zai iya yiwuwa aiki ne, wasu businesses ɗinsu ne ma abubuwa ba sa tafiya yadda suke so, sai ki ga hankali ya tashi, yanayi ya canza. Wasu zamantakewan auren su ne ba daɗi, sai ki ga yanayi ya canza. Wani karatun ne ma gaba ɗaya baya so, maybe business yake so, iyaye sun ce karatu, maybe karatu yake so, iyaye sun ce business, abubuwa da yawa. To abin shine kowane matsayi na rayuwa akwai abubuwan da zai iya janyo matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa a wannan yanayi, a wannan matsayin na rayuwa. A lokacin da yaro yana ƙarami, dan ƙarami bai san komai ba, maybe yana rarrafe ko yana dan tafiya, a lokacin matsalolin shi kawai maybe ina so in ci abinci, in sa wannan, in yi wasa, in yi wannan, shine matsalar shi na rayuwar shi gaba ɗaya. So in ka hana shi wannan abubuwan ko kuma kai mishi abin da zai cutar da shi a wannan matsayin, shine zai ba shi rashin lafiyar kwakwalwar shi a wannan matsayin, a wannan matakin na rayuwa. In kuma aka zo zuwa ɗin matasa wanda an ɗan shiga shekara sha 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 ɗin nan, so a wannan matsayin zaki ga yawanci matsalolin da suke samu na kansu ne: ina da kyau, ana so na, mutane ya nake, a suke gani na, me nake so in zama dan in burge wancan, in burge wancan. To the moment zaki ga akwai abu a turanci da ake kira self esteem, yadda mutum ya ɗauka kanshi. To kuma kin ga wannan shi yadda mutum ya ɗauka kanshi yana zuwa daga yadda kake ji game da kanka da yadda kake ganin mutane suke ji.
Yadda in ka shiga guri za ka rinka ji.
Yadda kake ganin mutane suke ji a game da kai. To idan ka shiga guri kaga kana da ƙawaye wanda su ake kallo ba kai ba, kin gane? To a wannan shekara na sha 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 din sai a hankali sai ka ga mutum yana da ba shi da low self, yana da low self esteem, wanda shine ba bai ɗauka kanshi wani abu ba, yana kashe mishi wannan confidence ɗin da yake da shi. To a wannan matakin wannan zaki ga shine babban matsalan matasa a wannan matsayin, low self esteem da self esteem a wannan matsayin. To in kuma aka zo ga in mutum ya shiga 20 20 da ƙari da ƙari, zaki ga an fara magana aure.
Eh, sosai.
An fara magana aure, wasu pressure daga iyaye, wasu pressure.
Har da iyayen su ma suna shiga pressure in kawaye, a'a, har yanzu ita ba za ta fitar da miji ba.
Nan mazan masu ma suna samun irin matsalolin nan. So a wannan matsayin zaki ga karatu ana son ya tafi daidai, aure ana son a samu miji, a samu mata. So zaki ga a wannan matsayin wannan shine wanda abubuwan abin da yake kawo musu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. To in kuma aka matsa a yanayin an yi auren, yanzu 'ya'ya ake nema, ana neman 'ya'ya, ana neman a zauna lafiya, ana neman rayuwa ta yi kyau don a ce mijina is this, matata is this, dan a kin gane? So in kuma ba a samu yadda ake so ba, sai kiga an fara samun matsalan yanayin ƙwaƙwalwa, matsalan yanayin jiki.
Har a fara cewa aljanu.
Har a fara cewa to wannan anya lafiyar ta, kamar in mutum bai aure ba ne lafiya, a ce a aljanu yake damun ki. Wani lokaci ita bata yi shirin aure ba a lokacin, saboda akwai abubuwan da ina tunanin iyayenmu wani lokaci ba su gane ba. Ba lallai ba ne dole mace in ta kai manzilin aure a ce ita a lokacin auren take so. Wata zaki ga business ɗinta ta sa a gaba tana so. Eh, abu ne mai kyau ka so kai aure, amma akwai yanayin readiness ɗin mace, yanayin
yanda za ka shirya zuciyanka, rayuwanka, sabon rayuwan da za ka fara.
ka shirya ita ma ta Sosai. Ba kowa ba ne kawai in ya tashi zai ji auren nan shi nake so in yi. Wasu sun fi son su gina kansu tukunna su fara. Kuma yanzu yanayi ya canza, ba kamar yadda ake da ba ne da kawai
Kawai
namiji shine zai yi komai, mace ita kawai princess irin yanzu Abubuwa sun canza, ana son a yi zamantakewan da kowa yana taimakan kowa ne, kuma shine abin da ya fi dacewa a wannan zamanin namu, saboda baka san halin rayuwa ba.
ai ba zai yi ba.
Wani lokaci shi mijin zai iya faɗi ya mutu, ya bar matan a ba abin da take yi, kuma 'ya'yan shi su shiga matsala, ita ta shiga matsala, gado daman ba ma a san me aka bari ba.
Haka ne, gado ma ai sun ce babu albarka, yana bin wanda ya
Kin gane? Exactly. To yanzu a ce baka bar matanka ta yi aiki ba tun asali, kana ganin kai ne namiji, kai ne ya kamata ka bi, is good wannan, amma kuma Kai ma ka riƙa tunani da hangen nesa. Idan ka je ka bar ta ta yi, za ta taimake ka, za ta taimaki 'ya'yanka, ko baka nan ko bata nan, wani zai taimaki wani. Kuma ma gaba ɗaya rayuwan zai fi muku daɗi. To a wannan matakin zaki ga irin abubuwan da suke jawo harshen lafiyar ƙwaƙwalwa ya danganci aure, zamantakewa, yanayin aiki, yanayin waye. So in kuma aka gangaro aka zo iyayenmu, to zaki ga su kuma rashin lafiyar kwakwalwansu da rashin lafiyar yanayinsu yana zuwa ne a yaransu. Ya tarbiyyar yaro na yake, ya yaro na zai kasance, ya yaro na zai kare, me za a ce, me ya wannan za su ce, 'yata kaza, ya ɗana kaza, waye kaza kaza.
Me za a Na ƙi in bata ta yi aure.
Kana irin wannan abin, zaki ga shine yake ja musu rashin lafiyar kwakwalwansu da su kuma kansu yanayinsu na jiki. Sai kuma aka gangaro aka ce mutum ya fara tsufa, shi kuma a wannan lokacin yana tunanin me na bari a duniya, wani suna na sa ma kaina, me za a tuna ni da shi, me 'ya'yana wani hali za su shiga in yanzu a ce bana nan. To su kuma a wannan yanayin shine za ki ga abubuwa da yawa ya ja musu rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, da har wani lokaci sai ya ja musu rashin lafiyar jiki. Wani lokaci rashin lafiyar jikinsu, zaki ga mutum yana da hawan jini, yana da diabetes, yana da wannan matsalolin da zaki ga Cututtukan zai ja musu ya ta tunani.
Cutan duka su yi yawa.
Tunanin kuma in yayi yawa, yayi tsanani, zaki ga kunci ya shiga, bakin ciki ya shiga, zaki ga an samu matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa saboda wannan rashin lafiya. Saboda kana tunanin yanzu shekarunka ya ja, ina 'ya'yanka suke, ka bar yanzu in ka bar duniya, ka bar su a yanayin da ka san za su iya yi maka addu'a, ko kuma za su iya taimaka ma kansu, ko kuma abubuwa da yawa.
yi maka addu'a,
So kowane matsayi na rayuwa akwai abubuwan da suke janyo rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, wanda magance su yana tare da gane matsalar a wannan lokacin.
Gaskiya ne, amma kafin ki gaya mana hanyar da ya kamata a bi don a gyara abubuwan nan, ko kuma kafin a kai ga su matasa hanyar da ya kamata su bi don su lura da wannan, kada su guji faɗawa wannan al'amarin, bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ki ɗaura mana. Kun ga excitement ɗin, ga daɗin da nake ji saboda di Amira ta zo. Na san da yawan muna jin daɗi. Masu kallon mu, ku gafarce ni, dole mu je mu huta. Amira ita ma ta sha ruwa. Idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Jami'a, a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, a dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna jin daɗin shirin namu. Malama Di Amira.
Di Kina son sunan na, anya ba zan baki shi ba.
Gaskiya da na ji daɗi. Di Amira,
To ke ma Di Fatima.
Barkanmu da dawowa.
To barka.
Kafin mu tafi, kina mana bayani akan matakan da idan aka kai a rayuwar ɗan adam, kowa da damuwan da yake fuskantar shi. To shin wani hanyoyi ne kika gani ya kamata? Bara zan so mu fara da ga mataki na farko, sannan mu tsallaka zuwa na matasa, domin kin san ciwon junanmu yawara, saboda kin san wannan lokacin abubuwan kamar ma ƙara yawa yake yi.
Ƙara yawa suke yi.
Gaskiya. To za mu so ki ga mana wani hanya kike gani ya kamata a bi domin a gyara ko kuma a lura, idan ma ba za a tsayar da al'amarin ba, a lura da shi, a san yadda za a yi a magance abin.
To.
To a taƙaice, ko in ce a gurguje, a kowane mataki na rayuwa, kamar yadda na yi bayani, akwai abubuwan da suke jan rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. A matakin yaro, wanda shi matsalar shi a bashi soyayya yadda yake so, a bashi lura, a bashi kula. Idan bai samu wannan ba, sai kiga yaro ya samu matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Yaro ya tashi ba yanayin yadda yara suke tashi ba, saboda ya rasa wannan abin a rayuwar shi. To a wannan matakin ina jin abin da iyaye za su shine su bashi so, su bashi ƙauna, su bashi kula, su bashi lura. A taƙaice kenan a wannan matsayin.
Eh, kada ki ce na tare numfashinki a daidai wannan lokacin, zan ɗaura miki wani tambaya kwara ɗaya kafin ki ci gaba. Ki yanzu da mu duba yaran da ba su da iyaye. A misali, kin ga yanayin yanda nasu tunanin zai zama. To idan su kuma suka zo a wannan lokacin ba su da wannan soyayya, kina ganin ya rayuwansu zai kasance? Kuma wata rawa ke ganin al'umma ya kamata su taka a daidai wannan lokacin rayuwarsu?
To a wannan matakin daman shi yasa ake samun rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, in ka rasa wani abu da mutum dan adam yake buƙata. To kamar yadda na ce miki, so da ƙauna da kula da lura shine yaro a wannan matakin yake buƙata domin ya kasance yadda kowane yaro yake. To idan ya rasa wannan shine zaki samu an samu matsala. To yaran da ba su da iyaye, ko kuma yaran da akwai ɓangaren iyaye, maybe akwai baba ba mama, akwai mama ba baba, sai kika suna samun wannan matsalan.
Sosai.
To yanayin da al'umma za su taka rawa domin su magance wannan matsalan shine jawo su a jiki. Na farko kenan, jawo su a jiki da kuma ba su ilimi da ganar da su cewa ba wai matsala ba ne don ka rasa uwa ko ka rasa uba, kai ma za ka iya girma ka zama mutum, za ka iya girma ka zama abin da kake ganin duk masu iyayen su ma suke girma. Domin ina tunanin in dai ka rasa wannan matakin da yanayin, za ka yi tunanin kamar ka rasa komai. Amma in aka nuna maka cewa abin da saura suke samu kai ma za ka iya samu, to sai ka ji kana da ɗan hope. Menene hope da Hausa?
Kai ma kana da, to ma'aji Amira, kin san duka kawan jaye.
To sai ka ji kai ma kana da wannan sa ran cewa ni ma zan kasance wani abu a rayuwa. To sai ki ga ya kauce maka wannan bakin cikin, sai ki ga ka sa hankali akan abin da zan zama, ba abin da nake ciki yanzu ba. So taka rawan da al'umma za su yi a wannan lokacin shine su ilmantar da su akan abubuwan da za su yi focusing a rayuwa wanda zai cire musu wannan bakin cikin da kuncin rashin, kuma a jawo su a jiki, a nuna musu cewa su ma 'ya'ya ne, domin yaro ɗa na kowa ne.
Haka ne.
To wannan ina jin shine abin da zai taimaka domin a magance wannan matsala a wannan yanayi, a wannan matakin.
To sai kuma mataki na gaba.
To mataki na gaba shine na ce miki na ana tashi ana tashi matasa yanzu, self esteem, which is yadda ka ɗauka kanka. To a wannan matakin kuma matsalan da ake samu dama, kamar yadda na yi bayani, shine mutum bai yadda ya kai ba, ko kuma mutum yana ganin akwai waɗanda suka fi shi, ko kuma kana ganin ina son in abin da wance take, ko kuma abin da wane yake yi.
yi abin da wancan
To shine yake jawo yawancin matsala a lokacin.
Gashi gashin mu duk ba ɗaya ba ne, ko gurin kitso.
Baki da kitson wance, baki da gashin wance, kake kitson wance.
Eh, kake ce Haka ne.
Yawa. To ina jin a wannan matakin abu yanayin yadda za a magance abin shine iyaye su nuna ma 'ya'yansu cewa ke ma kin kai, kai ma ka kai, ka ma fi haka.
Kin ma fi. Haka ne.
In yaro ya zo ya kawo maka wani abin da ya yi, kar ka ce mishi wannan yayi kyau shikenan, yadda kowane iyaye za su ce kai wannan yayi kyau. Kai me kake tunani akan abin? Kamar zane, dan ni ina zane ko?
Na sani sosai. Masu kallon kai za ki ƙara dawowa. Akwai bayani da yawa.
To, kamar zane, ina zane sosai. Kamar yaron ki ya fara zane, sai ki zo ki ce mishi, sai ya zo ya ce miki, "Mama, kalli zanen da na yi." Sai ki ce, "Kai, yayi kyau, shikenan, shikenan." To in kina nuna ma yaro cewa ko da yaushe ya nemi mutane, ya nemi abin da mutane suke cewa akan abin da yake yi, sai kiga ana samun yara wanda suna son Kowa ya ce sun yi kaza.
Eh, kowa ya ce.
Outside validation ake kiran shi. Instead of su kalli abu su ce na san yayi kyau, sai ki tambayi yaron, me ke kike ji a game da zanen nan? Kina ganin ya miki kyau? Sai ki ga eh, na yi ƙoƙari, ai ya min kyau. Sai ki ga yaro yana tunanin ni ma zan iya abu mai kyau, kuma in na ji cewa yayi kyau kenan yayi kyau, tunda in yayi kyau shine uwata ko kuma ubana yake ce min yayi kyau. Instead of a ce su nemi validation ko kuma su nemi yarda daga waje, za su nemi yarda daga kansu. Kuma wannan zai sa ki ga yaro yana da self esteem mai kyau da confidence a cikin kanshi cewa zai iya abubuwa. To ina tunanin yanayin yadda iyaye Za su tarbiyyantar da 'ya'yansu a wannan matakin shine su nuna musu cewa abin da suke yi, su kalla kansu, sun yarda da su, abin da suke yi ya musu daɗi, ya musu kyau, ya yake sa su jiki. Idan suka ji they are okay with it, kuma sun aminta da abin da suke yi kuma sun yarda da shi, to a lokacin ba sai sun nemi wanda abin da mutane za su ce, mutanen waje za su ce sosai akan haka ba. Su yarda da kansu, su yarda da kyansu, su yarda da baiwar da Allah ya ba su a kowane fanni na rayuwarsu. To idan kika ga yaro a wannan matakin ya samu wannan, to yaro ya ji daɗi. Za ki ga yaro ba zai kwata-kwata bai ma damu da abin da mutane za su ce ba.
Duk abin da ma za a ce an
Duk abin da za a ce a ce, saboda ni na san abin da na yi yana da kyau, kuma na san cewa, kin gane, na san cewa Na yarda da shi.
Masha Allah. Kamar yadda kika yarda da kanki.
A to, alhamdulillah.
Alhamdulillah. To mataki na gaba kuma fa game da idan aka kai irin 20 in nan, a tun ma kina mace, aure wani kaza ya zance aure da sauransu. Shin wannan idan wannan abubuwan ya fara faruwa a matsayin mace, tun ma mata sun fi fuskantar wannan. To shin yake ganin ya kamata mata su bi don su ba za su kula da maganan da ake faɗa ba, ko kuma maganan iyaye? Kin san na iyaye ma ya fi tasiri sosai, yanda ya kamata su magance al'amarin?
To na farko dai ina tunanin cewa mace ko namiji idan sun kai matsayin su san sun kai matsayin farko, dan ana akwai abin da ake cewa reality check a Turanci, ka san menene zahiri, ka san menene yake cikin kanka, saboda akwai mutanen da bas sun san cewa, ah, ni kawai bana so ne bana ki san cewa wannan matsayin ya kai a ce yanzu ya kamata a ce ki fara tunanin aure. Idan kai namiji ne, in ka kai matsayin da ya kamata a ce ka fara tunanin matsayi, ka san cewa yes, wannan matsayi ne ya kai wanda ya kamata in fara tunanin aure. To amma me ka duba, na shirya
aje iyalai,
na shirya aje iyali, na shirya zama uwa, na shirya zama uba, na shi duk wa'ina abubuwan. Ba wai kawai shi a yi aure, a yi biki, a wannan a invite wancan, a invite wancan shine. A'a, na shirya in zama uwa, na shirya in zama mata, na shirya in zama ya ga in-laws ina. Gani abubuwa ne wanda za ka yi kanka tambaya. To idan ka ji cewa kana da abubuwan da ya kamata ka yi working on, ya kamata ka yi aiki a kansu, a kan kanka, domin ka zama a better person, domin ka zama mutum wanda kana tunanin yanzu ne na shirya, to sai ka yi aiki a kan wa'innan abubuwan. Wani lokaci kai ne, wani lokaci kina bukatan ki zama kina da businesses nan da can, wani lokaci kina bukatan ki zama hankalinki ma da zuciyanki ya kwanta a ki samu ki yi auren. To in ka ji ka kai wannan matakin da wannan matsayin, sai ka ce okay, na shirya. Amma kuma ka san cewa maganan mutane ba za su wuce ba. Dole mutane za su yi magana, mutane za su ce kin yi, baki ba, ka yi, ba kai ba, yaushe ne auren, yaushe ne bikin. Amma
in ma kika yi, kin haihu?
In ma Komai.
kina da ciki? Tana da ciki, eh.
Komai a wannan irin wannan matsayin. To in ka san cewa maganganun suna zuwa, to ai ba za ma ka wahala da wannan ba, saboda ka san suna zuwa, ka san yanayin yadda zaka yanayin zaka so kakka bari wannan pressure din, wannan maganganun, wannan abubuwan su getting maka. Abin yana da wahalan yi, amma kuma dole haka nan za mu haƙura ne.
To a gurguje, tambaya kwara ɗaya kafin mu nannaɗe taburman shirin mu, lokaci ya gama wucewa. Kin san a cikin mu gabaki ɗaya, mutane gabaki ɗaya, wani na da damuwa amma yana tsoron fitowa ya faɗi damuwan shi, ya sai ya ringa cin shi. Wata shawara zaki ba ma irin mutumin nan da yake, ko kuma matan nan, ko mutum, ko matashiya, ko yarinya da take cikin damuwa amma tana tsoron ta fito ta faɗi damuwanta?
To, na farko dai, kamar yadda in wani abu yana damun ki a jikinki da ba kya son wani ya sani, zaki je asibiti ki samu likita, ki ce likita, da ni da kai ne wannan magana. To masu kiwon rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, psychologist ko psychiatrist ko therapist, suna da wannan abin na cewa idan aka yi min magana ba zan ma wani magana shi ba. Saboda haka in zaki je asibiti, zaki je kawai ki ce to ina nema, ina son in yi magana da mai kiwon rashin lafiyar, mai kiwon lafiyar ƙwaƙwalwa. Za a nuna miki inda zaki je. To in kika je kika musu magana, ba wanda zai ji. In dai abu ya wuce 24 hours, ya wuce kwana ɗaya, ya wuce kwana 2, haka kawai zaki, shikenan. Ki ma wani magana ko ki ma wani magana, kawai dai kar a bar abu ya ci.
Gaskiya dai kun dai ji masu kallon, mun gode sosai di Amira. Dole ki ƙara dawowa mu ƙara zantawa, saboda masu kallon mu na san su ma sun ji daɗin shirin mu a yau.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin zamu nannaɗe taburman shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da kuma baƙuwar mu Malama Zainab Safiyan Abdullahi, wanda aka fi kiranta da D Amira, da kuma duka 'yan Kaftan TV Hausa, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara saduwa da ku a wani mako insha Allah. Ma'assalam.